أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata. A yau muna 26 ga wata na Safar, shekara ta 1446 hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda haka in ya dace wa 27 ɗin watan 8, miladiya ta 2024. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, ‘yan uwa, wannan tattaunawa ce ko kuma faɗakarwa ce ko jan hankali ne a kan wani maudu'i da yake da mahimmanci a cikin rayuwar kowane ɗaya daga cikinmu, mazanmu da matanmu. Maudu'i shine kama haka: mutum musulmi a zamani na fitintinu. A iyayen da muke rayuwa a yau, dukkan mutumin da zai duba ya ga yanayin da ake rayuwa ta ɓangaren da ya shahi addini, ta ɓangaren zamantakewa, ta ɓangaren menene, za ka ga cewa akwai fitintinu da yawa, wanda wannan kuma gaskatuwa ne na magana ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yake ambata mana cewa ya'ti alan nasi zamanun, zai zo wa mutane wani zamani ko wani lokaci, mutumin da yake riƙe da addinin shi kamar mutumin da yake riƙe da garwashi ne. Kamar ka buɗe hannunka a baka garwashi sai ka jimƙe shi. Lalle tabbas babu magana ta abin da ya shahi zahi ko raɗaɗi, kai bal hasali ba ma kowa zai iya ba. To wannan shine abin da manzon ke kwatanta mana cewa za a zo fitintinu, malam, ka qita'il laylil muslim, fitintinu kamar wani yanki na cikin dare. Manzon ke cewa idan mutum bai ankara ba, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Mutum zai iya wayan gari yana musulmi, bai ankara ba ya tantance, zuwa maraice ya zama kahuri. Mazalla ya ce wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Ko kuma ya zamanto a gashi nan da maraice a matsayin musulmi, amma idan bai gama tantance abin da yake haɗi ba da abin da yake aikatawa da abin da ya kudurce a cikin zuciyar shi ba, zuwa sahiya zama kahuri. Mazalla ce, in taƙaice muku labari, ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya qalil. Ya ce mutum ne zai iya bayar da addinin shi, ya sayar da addinin shi da wani ɗan abin da bai taka kara ya karya ba na rayuwar duniya, saboda dai kawai ya samu duniya. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Yan uwa musulmi, dukkan mutumin da yake rayuwa a wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta ya san cewa muna rayuwa cikin wani lokaci wanda yake mali'un bil fitan, yana cike da fitintunu kala kala wanda la ya'lamu biha illa Allah. Wallahi kidaya irin abin da ake rayuwa a cikin shi na fitintunu wani abu ne wanda babu wanda zai iya lissafa shi sai Ubangiji subhanahu wataala. Ga fitintunu na abin da ya shahi alqatl wal haraj, kisa, wanda mazalla yake cewa la yadri alqatil fi ma qatal wal maqtul fi ma qutil. Wanda ya kashe bai san ba me yasa ya kashe, wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi. La ilaha illallah. Yanzu ka duba irin abubuwan da malam na garkuwa da mutane haka kawai, jinin mutane zaman to arha. To wanda duka iya daga cikin alamu na cewa lalle ana cikin fitintunu masu yawa. Sannan ga fitintunu na abin da ya shafi kafafen sada zumunta na zamani a yau. Dukkanmu za ka same mu kowane lokaci waya ce a hannunmu, idanunmu mun ƙura su akan waya. Abin da yake cikin wannan wayan shine abin da kawai muke gani da mahimmanci da himma, da haka aka ɗauke shi kafa na abin da ya shahi yaɗa fitintinu da tashin hankali da tsegumi da yin abubuwan da an tabbatar da cewa lalle ba haka nan ba ne ba. Saboda sada kafafen sada zumunta, irin abin da yake cikin su na lalaci, na tsiraici, na batar da mutane, batar da aƙidar mutane.
Wannan wani abu ne wanda yake haddis wala haraj, ka ba da labari, haka abin yake. Haka harakan da ya shafi mai kira shi da suna kafafen sada zumuntan nan sun ɗauki hankalin da kuma sun batar da mutane da yawa. To haka iya daga cikin fitintunun da muke rayuwa a cikinsu a yau, yawan jita-jita. Haka kawai wani sai ɗauki WhatsApp ɗin shi, sai ya vocal, sai ya jewa cikin mutane, a yi ta ruɗu. Allah kiyaye. Sannan kuma iya daga cikin fitintunun da muke rayuwa da su a kansu a yau, infitahun alal alam, buɗi da aka samu a harkan da ya shahi rayuwa. Za ka ga cewa akwai ƙarancin matsin rayuwa idan aka yi magana, aka yi muƙarana da irin shekaru ɗari ruwa da suka wuce a baya. Da haka da uwa musulmi, wani abu ne sananne cewa lalle muna rayuwa a cikin lokacin da akwai fitintunu kala-kala. Wata maganar idan ka ji ta, ko a mahalki baka taɓa tsammanin za ka ji ta, sai ka ji ana faɗinta a gaban idanka. Abubuwa ne ga sunan daban-daban. Da haka muna buƙatuwa zuwa ga mi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kafa mu, ya ɗora mu a kai a irin wannan zaman da muke rayuwa a ciki. Ubangiji subhanahu wataala bai bar bayan shi haka nan ba, ya sabkar musu da littafin da yake cewa ma farratna fil kitabi min shay. Ya aiko musu da manzon da zai musu bayani akan abin da Ubangiji subhanahu wataala zai yake so bayin shi su kasantu a kai. Wannan wajibi ne a gare ka, ka tsaya tsayin daka, saboda wannan abin shine zai hudda ka daga cikin matsalan da kake ciki a yau. Ga fitintunu dai kala-kala, kullum hudowa ake. Yanzu ka duba wannan jaraba ta abin da ya shafi auren jinsi da harkan da ya shafi maɗugo da sauran sunan mala. Duniya yau ta ma wuce wani marhala na abin da ya shahi fasikanci na zina, an kai cewa ɗiyan adam maza suna neman maza, mata suna neman mata. Subhanallah. Yanzu wa ya tsammani ko a cikin maholki za a zo kan irin wannan halin a ran da ɗan adam yake tsammanin cewa ya waye, teknoloji ya ci gaba, harakan noma ya ci gaba, harakan tattalin arziki ya ci gaba, amma kuma ɗan adam yana nan yana fama da matsala ta rashin tarbiyya, wanda kuma shi zai ruguje mushi komi. Duk yanda ya ci gaba a teknolojiya, harakan noma ne, harakan tattalin arziki ne, harakan yaƙi ne, sai zamanto kawai ci gaba ne na mai haƙar rijiya, yani hallaka kai shi ne ke ƙara yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Da haka yawa musulmi, wasiyoyi ne daga annabin da Allah ya aiko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mutum musulmi ya rayu a yau. Abu na farko, an ya'khudha al-insanu bima ya'rif, mutum yayi ƙoƙarin riko da abin da ya sani na addinin Allah. Me ake nihi da wannan? An ya'khudha al-insanu bima ya'rifu annahu al-haqq wala yaduru fi falaki shubhat. Duk abin da yake gaskiya ne, to ka tsaya akan wannan abin da yake gaskiya. Idan wani ya zo da wata shubaha ko wani ruɗu nashi, ka ƙyale mashi ruɗun shi. Mutum nawa ya rasa addinin shi a yau, ‘yan uwa musulmi, ‘yan uwa masu daraja, a dalilin shubaha, a dalilin ya ɗauki wani abin da abu ne wanda yake baƙo a cikin addini, babu inda harakan karatun addini, la aya wala hadisi wanda ya nuna akan wannan aikin. Da ka tsaya tsayin daka, ka yi ruku da abin da ka sani na abin da tabbas shine addini na Allah subhanahu wata'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalinmu akan haka. Karka karkatar da kunnuwanka zuwa ga sauraron mutumin da yake mubtadi', wanda yake dan bid'a, zai kirkiro wani abu sabo ya kawo ya cusa a cikin addini, baya tsoron Allah, sananne a cikin addini, amma sai ya huto ya musun shi, ko kuma ya kirkiri wani abu da sunan addini, la aya wala hadisi, babu wani karantarwa na magabata akai. Da kakka karkata kunnenka zuwa ga dan bid'a, kakka karkata kan kunnenka zuwa ga mutane mutumin da yake ma'abucin shubaha, shubaha kawai yake yada a cikin al'umma, ko kuma mutumin da ya kasance a ma'abucin bin son zuciya ne. Ka yi ƙoƙari ka yi riko da alkitabu wa sunna ala fahmi salafil umma, ƙur'ani, hadisi akan fahimtar sahabbai. Me yasa? Saboda sun yi, Allah ya ce waɗannan ula'ika humul mu'minuna haqqa, waɗannan su ne masu imani da gaske. Da ni da kai, in tsakaninmu da Allah muna neman aljanna cikin bauta wa Allah da muke so, ya kamata mu yi koyi da su. Allah sabkar da Qur'ani, Ya aiko da manzo, manzon ya yi bayani, waɗannan mutane su kuma sahabbai sun karanta Ƙur'ani, manzo Allah ya musu bayani, sun gane, sun aikata. Allah ce waɗannan mutanen na yarda da su, radiyallahu anhum wa radu anhum. Ashe idan ka tashi ɗaukan Ƙur'ani da hadisi, dole ka ɗauke shi akan mahanga ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan kana so ya zamanto addininka irin addinin da Allah ya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ne. To wannan shine gaba na farko wanda a cikin shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa taraktu fikum amrayni. Manzo Allah ya ce na bar al'amari guda biyu a cikin ku, lan tadillu ma in tamassaktum bihima, har abada ba za ku ɓace ba matuƙar kun yi riko da waɗannan abubuwa guda biyu. Yace kitabullahi wa sunnati, littafin Allah alƙur'ani da karantarwa ta. Ashe duk mutumin da yake so ya wanye lahiya, alaika bil kitabi was sunna, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mu. To wannan shine abu na farko a cikin wannan lokaci da muke ciki na fitintinu, a ɓangaren da ya shahi addininka, ka tsaya tsayin daka, ka kasa, ka tsare, ka buɗe idanka da kyau, ya zamanto za ka ɗauki ƙur'ani, za ka ɗauki hadisi akan fahimtar sahabbai. Kar wani ɗan kamun iska ya sa ka hayaniya, ya zamanto ka tashi a tutar babu. Wallahi yan uwa, mutum ya hankali. A asara iya asara, mutum ya zo ya rayu a duniya yana tsammanin ci abin da yake aikata wa aikin kirki ne, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, sai ka je gaban Allah sai ya zamanto wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, sai ya bayyana a gare su a gaban Allah abin da ba su taba zato, ba su taba tsammani ba. Da haka ba wani maganan gidanku, ba wani maganan ƙabilarku, ba wani maganan garinku, ba wani maganan ƙasarku, a magana ce ta miye Allah da manzo suka shar'anta a matsayin abin da zan bauta wa Allah da shi. Ka bauta wa Allah, point. Amma daga lokacin da ka shiga hayani, a mu ba mu saba ba, kusuwa ana magana addinin Allah kana maganan gidanku, ana magana addinin Allah kana maganan mahaifinka ko kakanka. Kakanka ba masdar ba ne daga cikin masadir tashri', kar ka bata ma kanka lokaci. Abu na biyu daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi, yan uwa masu daraja, a ɓangaren da ya shafi wannan lokaci da muke rayuwa da irin fitintunun da suke faruwa, bayan mutum ya yi riko da addini wanda yake na gaskiya, to sannan kuma ya da'u ma yunkiru, duk abin da ka ji kana kyamar shi yana so sa maka rai, ka huta batun shi. Hadisi ne ingantacce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa a cikin hadisin Annawas ibn Sim'an, Allah ƙara yarda a gare shi, yake cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na tambayi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, anil birri wal ithmi, ya ma'aikin Allah, menene albirru, bin Allah, da'a ga Allah, sannan menene al ithmu, me abin da yake zunubi? Sai manzon Allah ya ce albirru, abin da ake cewa bin Allah, aikin kirki, ya ce shine husnul khuluq, hali mai kyau, ɗabi'a mai kyau, magana mai kyau, tasarrufi mai kyau, mu'amala mai kyau. Wannan shi ake cewa aikin da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Sai manzo Allah ce wal ithmu, shi kuma zunubi, ma haka fi sadarika, abin da ya maka ya kokkoma maka a cikin kirjinka, a cikin kirjinka kai da kanka kana shakka, kana taraddudi, baka samu yarda da sika akai ba, ma haka fi nafsika. Sannan wa kareta an yattali alaihi nas, kai da kanka kana kyamar mutane kar su ganka kana a wannan aikin. To wannan aikin zunubi ne, saboda innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, a bayyane kowanne yake. Da haka mutum ya nisanci duk abin da kake jin kaikai na zuciya a kai, ka nisance shi. Wannan zai raba ka da abin da ke shubha. Sannan abu na uku daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da su a irin wannan lokaci da muke rayuwa na fitintinu shine al-iqbalu ala al-ulama'ir rabbaniyin. Mutum ya fuskanci malamai waɗanda suke na Allah, wanda za su haɗa ka da Allah, za su ɗora ka hanyar Allah, za su liƙa ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba girmansu ba ko darajarsu ko tarihinsu ko na makamancin wannan, a suna ƙoƙarin ya za a yi su haɗa ka da Allah. Wannan malaman fahimu warathatul anbiya'i, su ne magada annabawa, sannan su ne manaratul huda, su ne mai ake kira shi da suna a manara, kamar hasumiya ko alamomi na abin da ya shafi shari'a. Muawiya ibn Sufyan, Allah ƙara yarda a gare shi, ke cewa, ya ce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mazala ke cewa alkhairu, ya ce adatun, wa sharru, ya ce lajajatun, wa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. A mazala sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya nuhace shi da alheri, Allah sai ya fahimtar da kai addini. Ashe mutum ya tsaya ya fahimci addini a hannun waɗanda suke amsa sunan cewa malamai ne yana da mahimmanci da alheri da albarka da yawa a cikin abin da ya shafi karantarwa addini. Yanzu rigingimun da ake da ce in ce da ake, mutum ya kafa kamera ya faɗi abin da ya ga dama, wallahi iya daga cikin sababin da ya kawo waɗannan abubuwa, mutum ya bigi gaban kanshi wajen yin karatu. Yanzu misali, ina da malami, sannan wannan malami na yana karantar da ni ne abin da ya bayyana a gare shi tsakanin shi da Allah na gaskiya. Ni almajirin shi ne. Duk abin da ya taso na ƙura, a lokacin da ya kira ni ya ce, wani matsala kaza ka bi ta a sannu, matsala kaza, i kaza, i kaza, saboda dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza. Idan ɗalibi ne kai wanda ka san ƙimar ilimi, dole za ka saurari maganar malaminka. Kai bal hasali, kamar da magabata suke, ba za ka ma ta samma wani abu ba na abin da ya shahi karantar da al'umma kuna makamancin wannan sai da shawarar malaminka. Malam ya ga cewa a wuri kaza akwai bukatan ka, wane je ka karantar da su abu kaza, ko wane mun wakilta ka a waje kaza. To wannan yana rage dameji a tsakanin al'umma. Amma idan zama to mutum ne tashi kawai haka ya bigi gaban kanshi, yani bayyada wani malamin da zai kira shi ce mishi wane kaza kaza za ka yi saboda dalili kaza da dalili kaza, kuma shine abin da yake daidai ɗin nan. Amma sai ga ana ta cin karo da juna, kuma wani lokaci akan wasu matsalolin da wani bai ma kamata yi magana akan shi ba. Don me za ka yi magana akan komi? Don me ka ce kai komi aka yi dole sai ka tanka, kai kana da ta cewa? Wannan ba tsarin addini ba ne ba. Sannan duk abin da kake gani a cikin abin da ya sha tayar musulunci, akwai mutanen da su ne ahalin shi. In magana ce ya kamata su ya kamata ko yake wajibi a kansu su yi magana. Idan ba su yi masu ne Allah zai kama. Kai ɗan ku ci ku bamu almajiri na ilimi wanda la'alla sunan almajirin ma da wahala ka iya amsa shi, ka je ka kwaso rigingimu da wasu manyan matsaloli waɗanda hatta manyan malamai da suka san abin da ake cewa ilimi suna takawa kansu birki akan wannan matsalolin. Wannan ba daidai ba ne ba. Kaya ku iya daga cikin ruɗanin da ake ciki a yau. Kullun yadda'i waslan bi Laila, kowa yana da'awar sada kanshi da cewa fa dole ya nuna mutane cewa shi mai karatu ne ko mai ilimi ne ko ya sani ko malami ne ko kaza ne ko kaza ne. Wallahi mas'ala ce wadda take khatira jiddan, mas'ala ce wadda tana da hatsari ƙwarai da gaske. Da haka wajibi ne ga dukkan mutumin da yake ɗalibi na ilimi ya yi ƙoƙari matuƙa ya zamanto dukkan wani abin da yake akwai hayaniya a cikin shi, kai ba da kai ba. Abin da Allah sanar da kai ka faɗi, abin da baka sani ba ja bakinka kai shuru. Amma ka ce komi sai ka yi magana akan shi, tabbas a samu matsala. Kuma ka sani duk lokacin da ka ce ya halatta za ka amsa a gaban Allah, duk lokacin da ka ce ya haramta za ka amsa a gaban Allah, duk lokacin da ka ba da wani abu da sunan addini anta mas'ulun anhu amama Allah subhanahu wa ta'ala. Ka riƙa tuna wannan girman amana. I'lamul muwaqqi'ina an rabbil alamin, kaman kana sa hannu ne da sunan Ubangiji. To sai ka ga abu ne wanda yake ana ga kai ba komai ba ne ba. Allah mutum ya ji tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu karantarwar da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita.
Na haka ala'ai abin da ya shahi al-iqbal al-ulama, mutum ya tashi ya fuskanci malamai saboda ya karatu. Ka karanta abin da yake addini ne, ka fahimci addini haƙiƙanin fahimta. Wannan hayaniyan da ake, wallahi kai ba da kai ba, babu wani rudu. Addinin Allah fes yake, tas yake, bai da wani datti ko wani hayaniya ko wani ce in ce ko wani cece ku ce ko kaza ko kaza. Idan kaga ka samu rudu, kai ne rudadde, saboda baka tashi ba kai karatun da ya kamata don ka fahimci addinin Allah. Ka hiba ma kasuwarka muhimmanci, harka aikin karatun bokonka muhimmanci. A nan bakka ƙasa a gwiwa, ba wasa, ba gudu, ba ja da baya, ba nuna kasawa. Amma harkar da ya sha karatun addini, wani irin ƙoƙari kai don ka fahimci abin da Allah ya ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Da haka iya daga cikin abin da zai hudda mutum daga cikin hayaniyar yau shine mutum ya fuskanci malamai wanda za su karantar da shi addinin Allah. Sai zamanto Allah ne a gaban idanunka, Allah kake hange a kowane lokaci, neman yardan shi kake, ya za a yi yarda da kai, ya za a yi soka, ya za a yi ka kusanci Ubangijinka. To wannan iya daga cikin abin da ya kamata mutum mai imani ya kula da shi a yau, dan ka ga cewa abin da ya shahi tahiyar addininka ka huta lahiya lau, kuma harakan hayaniyar rayuwar yau kai ba da kai ba. Kaga mutum yana aikata ayyukan da in ka tsaya a tsarin hankali, in dai akwai addini, sai ga abin da ba haka nan ba ne ba. Abu na huɗu, mutum ya huta daga cikin al'amarin gama garin mutane. Karka ce za ka yarda da mutane, sai an yarda da kai, sai an yabe ka, ko da sunan malamta ko da sunan harkar zamantakewan yau. Ka yi abin da ya kamata iya iyakan abin da shari'a ya shar'anta. Mutane ka rabu da su, ka bar su yi surutunsu, duk abin da za su haɗi su haɗi. Kai ka san me kake, ka san me manuhanka, ina kake so ka cimma, me gurinka, samun yardan Allah, shikenan. Ka bar al'amarin ga maganin mutane, ka shagalta da abin da zai amfane ka. Aliyu ibn Abi Talibin radiyallahu anhu yake ambata cewa annasu thalasun, ya ce mutane kala uku ne. Yace fa'alimun rabbaniyun, malami na Allah ɗaya, muta'allimun ala sabilin najat, mai koyon karatu biyu. Sai yake cewa sannan da gama garin mutane waɗanda ya ce wa hamajun ru'a'un atba'u kulla na'iqin. Hamaj ya'ani humqa. Da na uku su ne wawaye, mabiya dukkan wani mai ƙara na banza, suna karkata da shi kamar yadda iska take karkata da abubuwa. Ya la ilaha illallah. Uku ne, ko mai karatu, ko malami, ko ɗan hayaniya. Kaga wannan biyu su ne yake wajibi akan ka zamanto a cikinsu. Wannan na ukun ka nisance shi saboda za ka hallaka. Wannan shine abu na huɗu kenan. Ka huta batun abin da ya sha al'amarin al'umma, ka yi ƙoƙari ka tsaya tsayin daka, ka zamanto mai karatu ko mai karantarwa. Duk inda ake karatu an same ka, duk inda ake karatu an same ki. Karatu iya da mahimmanci a cikin rayuwarka. Karatu ka ɗauke shi a matsayin bauta ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba kana yi ba ne ba don wani abin da yake dauɗa duniya kuna makamancin wani, a kana yi ne don neman yardan Allah, ibtigha a wajhillah. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk mutumin da ya kama hanyar neman ilimi wanda yake na addinin Allah, sai Allah sauƙaƙe maka hanya har zuwa gidan aljanna tiryan tiryan. Ashe karantar abin da yake addini ne wani abu ne wanda yake wajibi ka tabbatun mutane. Idan ka biya su, banda kumsa maka duniya a cikin ranka, babu abin da za su riƙa dora ka akai. Abu na biyar, at-tasalluhu bil imani wat taqwa. Wa ka samu makami a tare da kai. Wannan makami wani makami ne? Makami na imani da tsoron Allah. Allah ce ala Inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Waɗanda suka imani suka ji tsoron Allah. Kaga waɗannan abubuwan guda biyu su zamanto su ne a nusba ainaika, a kowane lokaci su ne a gaban idanunka. Imani, tsoron Allah, kiyaye dokar Allah, rashin saɓon Allah, bin umarnin Allah, aka ce ka yi ka yi, aka ce ka bari ka bari. Wannan shine imani, kuma shine ribar rayuwa. Duk mutumin da zai bujire wa Allah, wallahi aikin banza ne ke yi. Duniya za ta zo ta sallame ka da ranka kana raye, wani iskancin da kai ko an ce maka zo ka yi mai tashi, wallahi ba za ka yi ba, saboda duniya ta gama sallamarka. Idan kana takama ne da kuɗi, kana takama ne da ƙarhi, kana takama da ƙuruciya, kana takama da mulki, kana takama da wane ne, waɗannan abubuwan gaba ɗaya yau da goben rayuwa sai Ubangiji subhanahu wataala ya janye su. Jinka da kyar, idan ana maka magana sai ana ɗaga murya, ganinka da kyar, ɗanɗano ma na halshenka ya yi baya, ƙafafuwanka in za ka tashi kana wash, wayyo Allah, he da sanda, kai kuma da a rawa baka kamu ba, a duk wani shegantaka da ake baka kamu ba. Da haka mutum ya tsaya ya bi Allah, imani, kiyaye dokar Allah, rashin saban Allah, at-tasalluhu bil imani wa taqwa. Duk mutumin da yake da waɗannan abubuwa, to Ubangiji subhanahu wataala zai baka kariya. Duk fitinar da ake ciki, kai Allah sai ya kare ka. Allah ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce ya kun kai imani, ku ji tsoron Allah. Kaga ittaqullaha attaqwa, wa aminu bi rasulihi al-iman, ku yi imani da manzan da Allah ya aiko. Allah ya ce yu'tikum kiflayn min rahmati, Allah zai ba ku kaso biyu daga rahamar shi. Sannan Allah zai sanya muku wani haske a cikin shi kuke tahiya kuna fantamawa. Allah zai gafarta muku. Ku sani Allah mai gafara ne ko mai rahama ne. Me zai kawo maka haka? At-tasalluhu bil imani wat taqwa. Allah sai ya kare ka. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah baya tozartar da aikin mutumin da ya kyautata. Duk mutumin da ya kyautata, Allah sai ya shirye da shi. Duk mutumin da ya tsaya tsayin daka, imani da Allah, tsoron Allah, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama'al muhsinin. Allah ce duk waɗanda suka tashi suka jajirce suka gwagwarmaya suka ba da kulla ghalin wa nafisin, duk wani abu mai tsada, duk wani abu mai daraja a rayuwarsu don su samu shari'a, Allah ce za mu kyauta musu da wannan shari'ar. Ashe ƙoƙari ake yi, ba kawai ka zo haka ba ka miƙe kafa kai ɗan duniya ne, banda neman duniya ba abin da ka iya, kuma so kake Allah shirya da kai ta wace hanya. Dole ka tashi kai gwagwarmaya, ka tsaya tsayin daka akan neman shari'a, ka ta roƙon Allah, Allah sai tabbatar da kai. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Haka bayani yake. Abu na bakwai daga cikin abin da zai taimaka wa mutum ya fita daga cikin ruɗun da ake ciki a yau shine at-tawakkulu ala Allah, ka dogara ga Allah ka cokam, ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah mai girma da buwaya. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighu amrihi, qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya dogara ga Allah fa huwa hasbuhu, Allah ya wadatar maka kowa komi. In ka samu Allah ka samu komi, in ka samu Allah ka samu kowa, idan ka rasa Allah ka rasa kowa, ka rasa komi. La ilaha illallah. Wajibi ne akan bawa ya tsaya tsayin daka ya dogara ga Allah subhanahu wataala. Allah shi yake yi. In ka samu Allah ne baka, in ka rasa Allah ne bai baka ba.
Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan kaga wani abu ya same ka, Allah ne. Idan kaga ka rasa, Allah ne. Ka roƙa kuma ya baka, subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Inda kun dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro, da Allah arzuta kamar yadda yake arzuta tsuntsuwa. Za ta buga sabko ta huta cikin ta ba komi, amma za ta komo da wada cikin ta a cike. Dogara ga Allah, kaga tashi ka nema, mutum ya dogara ga Allah. Rashin dogaro ga Allah shi yake sabke bawa daga abin da yake addini ne. Yanzu biye-biyen bokaye da 'yan tsubbu da mutane suke, rashin dogara ga Allah ne. Mutum bai yarda ba cewa Allah yake yi, yana ga cewa ai dole sai an raba kafa, dole sai an yi biye-biye, dole sai an haɗa tsakanin can da nan. Allah kare mu. Daga cikin abubuwan da za su taimaka wa mutum akan ya huta daga cikin rudun da ake ciki a yau, abu na bakwai, i'tizalul firaqi wal Ahzab. Mutum ya kaurace wa ƙungiyoyi, ko a duniyance ko wasu ƙungiyoyin da sunan ma addini, amma sai ka samu fitintinu a cikinsu masu yawa. Dole ne a matsayinka na mai imani ka ƙaurace wa abin da yake waɗannan ƙungiyoyi, da ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin wane ne, wanda kuma manufansu duniya ne ba lahira ba. Kuma sannan irin ƙungiyoyin da ake da sunan addini, su ma idan ka lura akwai fitina a cikinsu, ka ƙaurace musu. Huzaifa ibn al-Yamani, Allah ƙara yarda a gare shi, yake cewa kanan nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khair. Yace ya kasance mutane suna tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alheri, wane ya ce me kaza ma akalla, wane ya ce me kaza. Yace wa kuntu as'aluhu anil sharri, ni kuma kowane lokaci tambaya ta akan abin da yake sharri ne. Me yasa? Sai ya ce makhafata an yudrikani, saboda jin tsoron kar da sharri ya same ni. Kaga in na san sharrin sai in nisance shi. فقلت يا رسول الله إنا كنا في جاهلية وشر فجاءنا الله بهذا الخير. Yace ya makin Allah, mun kasance a cikin jahiliya, cikin sharri, cikin hayaniya, sai Allah ya zo mana da wannan alheri, Allah ya aiko ka da addini. Yace fa hal ba'da hadha alkhair min shar? Bayan wannan alheri, ya ma'aikin Allah, akwai wani sharri da zai biyo baya? Qala na'am. Allah yake cewa ƙwarai da gaske. Qultu wa hal ba'da zalika shar khairun? Sannan bayan wannan sharrin da zai biyo bayan alherin nan, akwai kuma wani sharrin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi na'am, ya ce ƙwarai da gaske akwai sharrace sharrace kai za su biyo baya kala kala, daban-daban. To Allah subhanahu wataala ya kare mu. Ga sunan sharri daban-daban, ƙungiyoyin ne, jama'a kaza, wani ya zo ya kawo wani abu kawai don neman duniya da sunan addini, taba ku wahala, ya taba ku wahala, ku rasa yadda za ku yi da ranku, ya rikita ku, ya rikita muku addininku. Da haka duk inda ka ga abun harakan duniya ya shigo, to kai kuma huta. Harakan addini ake, amma dai duniyanci ne ake yi, dubawa ne ake me za a iya samu. Mutum yana bauta ma Allah subhanahu wataala, yana tunanin me zai samu. Subhanallahi, Allah kare mu. Abu na takwas daga cikin abin da zai raba mutum da rudun yau shine al-istighfaru wal luju'u ila Allah wal isti'anatu bis salah. Neman gafara wajen Allah subhanahu wataala, tarkata al'amuranka gaba ɗaya ka kuma zuwa ga Allah, sannan kuma ka nemi tanyan Ubangiji ta ɓangaren sababin yin sallah. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Allah ke ce Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da ya kira Ubangijin shi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, bayan an yi fasaha mafakana minal mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim.
Bayan an jefa cikin ruwa, kihi ya haɗe shi, sai ke cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan tana daga cikin addu'a ce bakan damiya. Duk kumcin da kake ciki da damuwar da kake ciki, ka riƙa maimaita la ilaha illa anta, babu wani abun bauta in ba kai ba ya Ubangiji bisa ka cancanta. Inni, ni wanin nan, ni kuntu na kasance mina zalimin, a cikin mutane azzalimai. Allah ka yahe mini, Allah ka gafarta mini. Ka riƙa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah zai kawo ka buɗi da warwara. Annabi Yunus, mazala Allah ke ba mu labarin cewa ya hode ta, Allah ce fastajabna lahu, sai muka amsa mishi, wa najjaynahu min al-ghammi, muka tsiratar da shi daga damuwar da yake ciki. Allah ce yo ai al'amarin haka yake, wa kadhalika nunjil mu'minin, haka muke tsiratar da masu imani. Duk wani mutum mai imani mumuni idan ya roƙe mu, Allah ce mu dama haka muke. La ilaha illallah. Ummu Salama ita ce Hind bintu Abi Umayya radiyallahu anha, Allah ƙara yarda gare, take cewa istaiqadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama laylatan fazi'a. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya falka cikin dare, ya firgita, ya tashi. Yana tashi sai yake cewa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, madha anzalallahu min al-khaza'in wa madha anzala min al-fitan, man yuqizu sawahib al-hujurat yuridu azwajahu. Manzala sallallahu alaihi yake cewa Ubangiji ya sabkar da fitintinu da wasu taska-taska, wa zai tayar da ma'abucin ɗakuna, yana nihin matan shi, wa zai tayar da wacce da wacce da wacce da wacce da wacce su tashi, ba lokacin barci ba ne ba. Likai yusallina, su tashi dan su yi sallah. Ruba kasiyatin fi duniya ariyatin fil akhirah. Manzala ke cewa yana iya yiwuwa mace tuha, mace ko mutum tuha wanda yake cikin rihin asiri a nan gidan duniya, amma gobe kiyama a tsirara yake a gaban Allah. Kenan a nan gidan duniya ana ga kamar shi wani kayan gabas ne, amma gobe kiyama shi ba kowa ba ne a wajen Allah. Wallahi mutum ya makan shi karatun ta nutsu, ka riƙa neman gafara a wajen Allah. Duk abin da ka san kana yi na ba daidai ba, ka bari. Baka san ba alƙawalin mutuwanka yaushe Allah datsa maka shi. Da ka iya daga cikin abin da zai taimaka maka istighfari. Istighfari na kuma ƙofa iya ɗaya daga cikin abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah, kuma ya buɗa maka a harkar rayuwar ma. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Ubangiji yake neman ku zo ku tuba, Allah in gafarta muku. Ku tuba, Allah zai gafarta. Ashe iya daga cikin abin da zai raba ka da ruɗu shine mutum ya yawaita istighfari kuma ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala ka kam ɗinka. Abu na tara, at-ta'awudhu billahi minal fitani. Dole ka riƙa neman kariyar Allah ya kare ka daga dukkan wani abin da ke fitina ne. Me yasa? Fitintunu ne ga sanan kala kala. Aisha radiyallahu anha take cewa anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal harami wal maghrami wal ma'tham, Allahumma inni a'udhu bika min azabin nari wa fitnatin nari wa fitnatil qabri wa azabil qabri wa sharri fitnatil ghina wa sharri fitnatil faqri wa sharri fitnatil masih ad-dajjal. Allahumma ighsil khataayaya bil ma'i wal thalj wal barad wa naqqi qalbi min al khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas wa ba'id bayni wa bayna khataayaya kama ba'adta bayna al-mashriq wal maghrib. Lissahi ya cika. Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan addu'a, ina gani da kai da ke yan jagaliya.
Ashe muni wajibi mu roƙi Allah ya kare mu. Allah kaga manzo Allah yake ce, Allah ka kare ni daga kasala da tsohon jagob da abin da ya shahi bashi da ayyuka na zunubi. Allah ka kare ni, ka kare ni daga azabar wuta da azabar kabari da fitinar kabari da azabar kabari da fitinar wadata da fitina na talauci da fitina ta Almasihu Dajjal. Allah ka wanke ni daga zunubaina da ruwa da kankara. Allah ka tsabtace zuciyata ta zamanto dattin ɓanna da ayyuka na sabo ba ta tare da su. Allah ka nisantar da ni game da abin da ya shahi aikata ba daidai ba, kamar da ka raba tsakanin mahudar rana da mahaɗanta. Ya Ubangiji, ka tsarkake ni fes tas kamar yadda ake tsarkake ko ake wanke tuhahi hori daga abin da yake na datti. Haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Ina ga mu, Allah taimake mu. Abu na 10 daga cikin sabubban da za su taimaka wa mutum ya rabu daga cikin fitintunun da ake ciki a yau. A lokacin da fitina ta yi fitina, to babu laihi mutum ne ya gurace Allah, Allah, Allah ya amshi ran shi tun kan ya ga wasu abubuwa. Manzala sallallahu alaihi wasallam la yatamanna yanna ahadukumul mauta li dhurrin nazala bihi. Kar da ɗayanku ya taɓa guracin cewa Allah ya kashe shi saboda wata musiba da ya faɗa. Sai dai ga karantar manzala akai, me ya kamata kai? Manzala ke cewa in kana labudda mutamanniyan, in ba makawa sai ka gurace mutuwa, fal yaqul, ka ce Allahumma ahyini ma kanat al hayatu khairan li, Allah ka rayar da ni in rayuwa ce alheri a gare ni, wa tawaffani, Allah ka amshire na, idza kanat al wafatu khairan li, idan zaman to mutuwa ce alheri a gare ni. Annabi Yusuf alaihi salam me yake cewa? Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya Ubangiji, ka amshi raina a matsayin musulmi, Allah ka sadar da ni da mutanen kirki. Maryamu take cewa alaiha salam, take cewa qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Kaga lokacin da ta samu aihuwan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ta ce ya laitani mittu qabla hadha, ya kai tuna ina na mutu kahin faru haka, in zaman to kuma wani abu nasiyan mansiya, amma abu mancaccen da an mance, a mance ma da cewa an yi nan. Yan uwa musulmi, wannan abubuwa guda 10, abubuwan suna da yawa, abin da za su raba mutum su kautar da kai game da abin da yake fitina ne. Wajibi ne ka nisanci duk abin da ke fitina ne, kuma ka roƙi Allah ya raba ka da shi. Abu na 11, gudun fitina. Abu na 12, ka hana aikin ɓanna gwargwadon yadda za ka iya. Abu na 13, alhazaru mina sha'i'at, ka nisanci jita-jita. An ce sun ce, ƙila wa ƙala, mutum nawa ya hallaka a dalilin wannan? Kuma yanzu zamanin haka nan, haka kawai wani sai shiga YouTube ya wata magana, ko Facebook ya wata magana, ko sama WhatsApp ya aika wani abu, baka da tantance abin da ya tabbata, kawai ka shiga kai ma kai ta yada shi. To duka iya daga cikin abin da yake wajibi ne ga mutumin da yake mai imani ne, ya yi ƙoƙari ya taƙaita, ya kiyaye waɗannan sababba alal aƙal guda 10 nan da aka faɗi. Idan Allah subhanahu wataala ya ba da dama, la'alla a wani zama na daban sai mu ƙarasa sauran waɗanda suka yi saura, saboda sababba ne guda 16. Sannan bayan haka nan kuma mu ga wasu hanyoyi ne ya kamata mutum ya bi saboda ya zamanto ya huta daga cikin duniyan nan saliman ghaniman, la laka wala alaika, salim alim. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Waɗannan abubuwa da muka ji, Allah subhanahu wataala ya taimaka mana akan yin aiki da su, ƙoƙarin zartar da su a cikin abin da yake rayuwarmu ne. Wallahi yan uwa musulmi, mutum ya dukufa akan addu'a cewa Ubangiji subhanahu wataala ya zauna da shi lahiya. Duk wata fitina Allah ya kare ka, Allah kare mu gabaki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.